Inda aka kwana dangane da maka fitaccen mawaƙin siyasar nan na ƙasar Hausa, wato Dauda Kahutu Rarara, a bisa tuhumarsa da bashin naira miliyan 10 wanda Muhammad Ma'aji ya ce sun yi kasuwanci yana kuma bin fitaccen mawaƙin. Ina aka kwana, me ake ciki, duka za ku ji su a cikin wannan bidiyo. Idan wannan ne zuwan ka karo na farko zuwa wannan tasha, to kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sahihun labarai da suka shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood da al'amura da ya shafi mawaƙan ƙasar Hausa da ma ita kanta ƙasar Hausa. A cikin wannan mako da muke ciki ne wani batu ya karaɗe shafukan sada zumunta, musamman TikTok, Facebook, YouTube da ma Instagram, a kan wani da ake kira Muhammad Ma'aji, wanda ya ce yana bin fitaccen mawaƙin siyasa nan, wato Dauda Kahutu Rarara, adadin kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 10, wanda kuma ya bi duk wata hanya da ya dace wajen ganin ya samu haƙƙinsa, amma shiru, babu labari, ba a biya shi kuɗinsa ba, kuma babu wata magana mai daɗi. Haka dai ake ta jansa kusan tsawon shekara ɗaya kenan. Daga ƙarshe dai shi dai Muhammad Ma'aji ya kasa jurewa yayin da ya maka shi fitaccen mawaƙin, wato Dauda Kahutu Rarara, a kotu, inda yake buƙatar a dawo masa da haƙƙinsa na adadin kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 10. Daga ƙarshe dai an manna sammacin wanda kotu ta bayar zuwa ga shi fitaccen mawaƙin wanda suka manna a ƙofar gidansa. Har zuwa wannan lokaci dai fitaccen mawaƙin bai ce komai dangane da wannan al'amari ba, kuma ba wani na gefensa ma da ya tofa albarkacin bakinsa ko ya ce wani abu akan wannan batu.